Bismillahirrahmanirrahim. Tarihin Isra'i da Mi'raji na Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam. Yadda manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam ya gana da Ubangiji, ya karɓo salloli guda biyar daga Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Wannan tarihi ya zo muku ne daga tashar mai albarka, wato Widen TV. Idan yau ka fara zuwa wannan tasha tamu ta Widen TV, kada ka manta ka danna subscribe button. Kuma kafin ka fara kallon wannan tarihi mai albarka, kada ka manta yanzu ka danna like, alamar kana son wannan bidiyo, alamar ƙauna na wannan bidiyo ita ce ka danna like. Yanzu ka danna like, kuma inda hali ma kai sharing ma 'yan uwa da abokan arziki domin su ji tarihin yadda Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam ya yi Isra'i da Mi'raji. Ma'anar Isra'i da Mi'raji: hawan manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam sama domin ganawa da Ubangiji Maɗaukakin Sarki, daga Baitul Muqaddas zuwa sama ta ɗaya har zuwa sama ta bakwai. Kaɗan daga hikimar da ya sa Allah ya yi Isra'i da Mi'raji da Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam su ne: don ya nuna masa manya-manyan ayoyinsa, don ya ba shi haƙuri daga cutar da yake samu daga ƙabilarsa bayan mutuwar baffansa Abi Ɗalib da mai ɗakinsa Khadija, wato Nana Khadija, don ya nuna masa yadda ake bautar Allah a sama ko da mutum da aljan sun ƙi bautar Allah a ƙasa. Kada kuma Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam ya damu, akwai mala'iku suna bauta masa a sama. Don ya kwaikwayo yadda mala'iku suke bautawa Allah a aikace, shi kuma ya zo ya koya wa al'ummarsa. Don ya nuna masa babu wani mutum ko aljan da kuma mala'ika mai hawa sama sai da izinin Ubangijinsa. Don ya nuna masa manya-manyan annabawa waɗanda yake ba shi labarinsu a cikin Alƙur'ani mai girma. Don ya nuna masa cewa idan kafiran Makka sun ƙi ba da gaskiya da shi kuma sun ƙi yin sallah a bayansa, to ya zo sama ya ga yadda ake bauta wa Allah. Sannan annabawan Allah su tare shi su ba da gaskiya da shi, mala'ikun Allah su tare shi su ba da gaskiya da shi, sannan Allah ya shugabantar da shi a kansu, sannan su yi sallah a bayansa. Don ya nuna masa abin da ya tanadar masa na alheri da shi da al'ummarsa, da kuma azabar da ya tanadar wa maƙiyansa. Don ya nuna ma Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam fadar Allah, har ma ya ga Ubangijinsa, ya yi taɗi da Allahnsa, sannan ya karɓo sallarsa ya kawo wa al'ummarsa. Don Allah ya jarrabi kafiran Makka, ya nuna cewa idan Annabi ya ba da labarin Isra'i da Mi'raji, za ku ƙaryata ko za ku gaskata? A ƙarshe dai suka ƙaryata, amma Abubakar Siddiq ya gaskata shi da sauran 'yan uwansa muminai. An yi Isra'i da Mi'raji ne a ƙasar Makka kafin yin hijira zuwa Madina na manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam. Kuma Annabi yana da shekara 48 da haihuwa a duniya. An karɓo daga ɗan Abbas, shi kuma ya karɓo daga Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam, yana cewa na kasance a cikin gidan Umma Hani ‘yar Abu Talib a daren Litinin 27 ga watan Rajab a shekara ta 8 bayan aike, a lokacin Fatimatu Zahra'u ‘yar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam tana gurinta. A lokacin Fatimatu tana ‘yar shekara 8. A sannan ma ba a ɗaura musu aure tare da Sayyidina Aliyu ba, domin Sayyidina Aliyu ya aure ta ne a Madinatul Munawwara. Nan da nan sai muka ji a bakin ƙofar gidan ana ƙwanƙwasa ƙofa. Sai Fatimatu ta fita don ta ga mai ƙwanƙwasa ƙofa, sai ta ga wani mutum ya sha ado da kayan kwalliya iri-iri, yana da fuka-fukai koraye guda biyu. Haƙiƙa faɗin fuka-fukan sun tokare gabas da yamma.
Akwai hula a kansa, an ƙera ta da gwal da zinare, an rubuta La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a goshinta. Sai Fatimatu ta ce, bawan Allah, wa kake nema? Sai ya ce, ina son ganin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne. Sai Fatimatu ta koma cikin gida, ta shiga ɗakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta ce da manzon Allah, haƙiƙa na ga wani mutum a bakin ƙofa, ya bani tsoro kuma ya firgita ni. Tun da nake ban taɓa ganin mutum irinsa ba. Ya ce da ni yana son ganin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Ibn Abbas ya ce, sai manzon Allah ya fito, fitowarsa ke da wuya, sai ya ga ashe mala'ika Jibrilu ne alaihi salam. Sai Jibrilu ya ce, tsira da amincin Allah su tabbata a gare ka, ya masoyin Ubangiji, ya shugaban halitta. Sai Annabi ya ce, ya ɗan uwana Jibrilu, wahayi ne ya sauko ko wa'adi ne ya zo, ko wani abu ne ya faru? Sai Jibrilu ya ce, ya masoyin Ubangiji, miƙe tsaye, ka sanya tufafinka, ka kwantar da hankalinka, haƙiƙa yau za ka gana da Ubangijinka a cikin wannan dare wanda gyangyaɗi ko barci ba sa ɗaukarsa. Sai Annabi ya ce, yayin da na ji wannan zance na ɗan uwana Jibrilu, sai na zauna na miƙe tsaye, ina mai farin ciki da annashuwa. Sai na ɗaura tufafina na fita izuwa sarari. Fita ta ke da wuya, sai na ga wata buraƙa Jibrilu na janta. Nan da nan sai na ga ashe wata dabba ce, ba ta yi kama da dabbobi ba, ta fi jaki girma amma ba ta kai alfadari ba. Tana da fuska irin ta mutum, jikinta kamar jikin doki, ita kuma dabba ce amma ta fi duniya da abin da yake cikinta. Majinarta ɗanyen lu'u-lu'u ce, an cuɗanya shi da fatsi-fatsin yaƙutu, yana walƙiya da haske. Kunnuwanta na koren zubar da ne, tana da idanuwa kamar wata mai haske, tana da haske kamar hasken rana mai walƙiya mai fatsi-fatsi. Tana da ƙafafuwa guda uku mai sakakken dama, tana numfashi kamar numfashin ɗan adam. Sai Annabi ya ce, a lokacin da na ga wannan buraƙa sai na yi mamaki da ganinta. Sai Jibrilu ya ce, ya masoyin Ubangiji, matso ka hauta. Sai na matso don na hauta, sai ta yi girgiza kamar yadda kifi yake girgiza a cikin koma. Sai Jibrilu ya ce, ki shiga taitayinki, ba kya jin kunya ki guje daga gaban masoyin Ubangiji, fiyayyen halitta a gurin Ubangiji? Na rantse da wanda ya halicce ki, ya halicce ni, waɗanda suka hauki ba su fi wannan girma a wajen Allah ba. Sai Buraka ta ce, ya kai Jibrilu, kada ka manta Annabi Adamu ya hau ni, ka san kuma shi ne zaɓaɓɓen Allah. Sannan Annabi Ibrahim ya hau ni, alhali shi ne badaɗin Allah. Sai Jibrilu ya ce, ya ke wannan buraka, wannan masoyin Allah ne kuma manzon Allah ne na Ubangijin talikai, shi ne mafificin komai, sammai da ƙasai, alƙiblarsa Ka'aba, addininsa Musulunci, dukkan talikai abban halitta suna ƙaunar cetonsa ranar alƙiyama. Aljanna na da dama da shi, wuta ma na hagu da shi. Wanda ya gaskata shi ya shiga aljanna, wanda ya ƙaryata shi ya shiga wuta. Sai Buraka ta ce, ka ce da ma'abocin fuska mai haske, mai bayyanannen goshi, mai ƙorama da alkausara, kuma mai ceto mai girma ranar alƙiyama, ya shigar da ni cikin cetonsa har ya hau gadon bayana, sannan ya zunguri ruwan cikina har alfaharina ya ƙaru da wancananka, ya kasance wannan shine rabona a ranar lahira. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, kina cikin cetona ranar alkiyama, kuma ke ce a bar hawa na ranar alkiyama. Sai ta matso kusa da shi, sai na hauta, ya ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ta tafi da gudu tsakanin sama da ƙasa. Sai Jibrilu ya yi kirana ya ce, ya masoyin Ubangiji, sauka ka yi sallah raka'a biyu. Sannan na sauka na yi sallah raka'a biyu.
Sai na ce, ya ɗan uwana Jibrilu, don me ka umarce ni da na yi sallah raka'a biyu a nan wajen? Sai Jibrilu ya ce, ya masoyin Ubangiji, saboda wannan shine Wadil Aƙiƙi. Sannan na hau muka tafi gwargwadon abin da Allah ya so. Sai ga mu ga wani mai kira daga damata yana cewa, tsaya ya Muhammadu, zan yi maka nasiha kai da al'ummarka. Sai na wuce ban waiwaya ba. Wancanka ashe falala ce daga Ubangiji. Sannan muka wuce gwargwadon abin da Allah ya so. Sai ga mu ga wani mai kira daga hagun ɗina yana cewa, kai tsaya ya Muhammad, zan yi maka nasiha kai da al'ummarka. Sai na wuce ban waiwaye shi ba. Wancanka ashe falala ce daga Ubangiji. Sannan muka wuce gwargwadon abin da Allah ya so. Sai ga mu ga wata mace mai tajajjen kai, ta yi kwalliya da kowane irin ado. Allah ya halicce ta daga kayan ado da jauhari da durri da yaƙutu. Kayanta ya ɗaukaka. Tana kirana tana cewa, ya Muhammadu, tsaya ne maka zancen cewa ni zan yi maka nasiha kai da al'ummarka. Sai muka wuce ban tsaya gare ta ba. Wancan ka ashe falala ce daga Ubangiji. Sannan muka wuce gwargwadon abin da Allah ya so. Sai ga mu a Baitul Muqaddis. Isra'i da Mi'raji. A wannan ne muka zo ƙarshen wannan zango na tarihin Isra'i da Mi'raji, wanda a zango na gaba za mu yi bayanin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je sama ta ɗaya har zuwa sama ta bakwai. Idan kun ji daɗin wannan tarihi, kada ku manta, wannan tarihi na Isra'i da Mi'raji ya zo muku ne daga tashar kuma albarka, wato Widen TV. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo, ka danna like, ka danna like, ka danna like, alamar ka ji daɗin sa kuma ka ƙaunace sa. Sannan ai share. Sannan idan yau ka fara zuwa YouTube channel ɗinmu Widen TV, kada ka manta a danna subscribe. Mun gode, Allah ya bar zumunci. Sai mun haɗu kuma a zango na gaba inda za mu yi bayanin yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya je sama ta ɗaya har zuwa sama ta bakwai.